Garkuwarka.
Garkuwanmu.
Ina mutumin da yake so ya canja rayuwarsa?
Tabbas sai da garkuwa.
Shin menene garkuwanmu?
Garkuwata, garkuwarka, garkuwarmu shine katin zaɓe.
Mukan yi zarge-zarge na lokacin zaɓe na hana mu abin da muka zaɓa.
Ko sace mana ƙuri'unmu ko kawo yamutsi a lokacin zaɓe.
Galibi duk suna faruwa ne a sakamakon rashin yankan katin zaɓe da ba ma yi.
Ya kamata mu sani wannan katin zaɓen yana da alaƙa da rayuwarmu da ta 'ya'yanmu da ta jikokinmu.
Domin da wannan katin zaɓen ne za mu zaɓi shugabanni.
Su kuma shugabannin nan su suke da alhakin gudanar da al'amuranmu na yau da kullum.
A kullum yawan da muke ikirarin ganin muna da shi ya tashi a banza.
Kuma mun zama taron tsintsiya ba shara.
Mu sani canza sauyi na tsarin gadar talauci ko arziki.
Yana da alaƙa da tsayawarmu da jajircewarmu wajen ganin mun yanki katin zaɓe.
Sannan kuma mu tabbatar mun yi zaɓen.
Don haka mu fito mai rijistar katin zaɓe domin kaɗa ƙuri'a.
Domin ƙuri'arka 'yancinka.